Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan rahoto da aka sake jiya wanda RKM ta ruwaito, wanda ke nuni da cewa North Korea tana nan tana dibin yiwuwar sayan hatsabibin air defense system ɗin nan na ƙasar Jamhuriyar Musulunci, watan Bavar 3173 air defense system, wanda ya yi suna wajen kakkaɓo hatsabibban jiragen nan na ƙasar Amurka, wato F-35, F-32 da F-15. Wato wannan makamin na Bavar yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na tsaya a dab na cewa ni ban yarda cewa ƙasar Amurka ta iya shiga da B2 guda shidda a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba tare da an kakkaɓo sa ba, ko da ɗaya ne. Yawwa, saboda magana ta Allah, wannan makamin an tsara shi saboda kaɓo irin waɗannan jirage. Wanda idan mun yi lura da B2 Spirit, mafi yawa ko yawon da yake yi shawagi za ka ga fa a tare da irin ƙananan jirage F-35 suna rikansa saboda gudun kar a kai masa hari. Wanda duk ya san B2 ya san cewa B2 bomber cewa jirgi ne wanda aka kitsa shi saboda offensive operation ba defensive operation ba. Idan aka ce offensive operation, shi an ƙirƙira B2 bomber kawai, B2 Spirit, saboda ɗaya ya kai hare-hare. Amma duk aka ce hari za a kai masa, bai da maneuverability na iya kauce ma hare-haren nan. So shi yasa nake ganin gaskiya abu mai wuya ne ƙasar Amurka ta iya keta sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci ba tare da Jamhuriyar Musulunci ta yi amfani da wannan hatsabibin Bavar ba wajen kakkaɓo B2 ɗin nan. So shi yasa har yanzun nan babu wani takamaiman bidiyo ko da ɗa guda wanda zai nuna ma cewa ga B2 ya shiga ƙasar Jamhuriyar Musulunci ya kai hari. Wannan ƙarya ne. Sai dai ko bidiyon da aka samu wanda Pentagon ta nuna ɗaya ta yi ga makami ya ji wani cikin rami ya saukar da shi. Wanda ƙarya ce, mu ba mai ko waɗanda ke sauraron wannan demonstration na prototype wanda ita Pentagon ta fitar take wa duniya gwajin cewa ga yadda ta kai hari. Wallahi duk ƙarya ne, kai da gani kai ka san wannan fabrication ne, ƙirƙira ce. So Allah ya taimaki Musulunci da musulmai, ya rusa kafirci da kafirai.